الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا وشفينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala tare da yin salatu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau muna Lahadi, bisa kyautata zato 30 ga watan Jumada al-Akhira, 30 ga watan Jumada al-Akhira. Dan ni ji labarin ko an ga wata jiya ko ba gani ba. Jiya 29. An mace wannan? So ban sani ba, an ga wata jiya ba gani ba, kai ban sani ba. So shi ce bisa kyautata zato yau 30. In ta bayyana daga baya kuma an ga wata jiya, ga ɗaya wata kenan insha Allah. Watan Rajab ko wata azumin tsotsofi da aka ce. Mun muna 17 ne ko 18? 18 ga watan March ya 2018. Bizin Allah ta'ala za mu ci bashin tafsirin Suratul Furqan, wadda muka tsaya kan aya ta 58. Haka ne ko? Insha Allah za mu tashi kan aya ta 59. Da fata abin da za mu faɗi don da za mu saurara, Allah ya sa su amfani mu duniya da lahira. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام ثم استوى على العرش. الرحمن فاسأل به خبيرا. وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن أنسجد لما تأمرنا وزادهم نفورا.
Bayan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa tawakkal ala al-hayy alladhi la yamut, ka dogara ga rayayyen sarki wanda baya mutuwa, kuma wasabbih bihamdi, ka tsarkake tare da ainihin godiya gare shi, wa kafa bihi bi dhunubi ibadi khabira, Allah ya wadatar ya zamanto mai ba da labari dangane da zanuban bayinsa. Sai ya ci gaba da ba da labarin sifofinsa shi Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce alladhi khalaqa samawati wal arda, shine wanda ya halicci sammai da ƙasai, wa ma bainahuma, da abin da ya tsakanin sama da ƙasa, fi sittati ayyamin, a cikin kwanuka guda shidda. Thumma stawa ala al'arsh, bayan nan ya daidaita kan al'arsh. Ar-Rahman, shine Ar-Rahman. Fas'al bihi khabira, ka tambi mai ba da labari dangane da shi. Da dama idan Allah zai faɗi ayoyinsa da siffofinsa, yakan kawo magana halitta sama da ƙasa. Yace allazi khalaqa samawati wal ard, shi ya halicci sama da ƙasa, wa ma bainahuma, da abin da tsakanin su. Me yasa yake yawan kawo sama da ƙasa? Domin cikin ayoyin Allah subhanahu wata'ala wanda mutum zai iya gani da idanunsa babu mai girman sama da ƙasa, babu shi. Ba su ne mafiya girma cikin halitta Allah ba, amma su ne mafiya girman da ka za ka iya gani. An fashe wannan karatu? Amma na Allah faɗi hadisi, da za a haɗa sammai guda bakwai da kasai guda bakwai a jefa su a ƙursiyu, ba wasu ya ƙursiyu su mata ba, to kamar a ɗauki ƙwayar gero ne guda ɗaya a jefa falalan duniya gaba ɗaya. Ƙwayar gero guda ɗaya sai a jefa tsakiyar duniya, za a hango wannan ƙwayar gero? To haka sammai bakwai da ƙasai bakwai suke yanzu a kwatanta da kursiyu. Sai manzon Allah ce to da kuma za a haɗa da sammai bakwai ɗin da ƙasai bakwai da kursiyun kuma a kwatanta da al'arshi kuma, kamar kuma a jefa ƙwayar gero ne a tsakiyar duniya. Su haka ashe akwai wanda suka fi samman girma da ban mamaki, amma tun da kai baka iya ganin su, To sai ke yawan kawo ma abin da kake gani cewa shine ya halicci sammai da ƙasai. Halittar saman nan, idan ka ɗage ido ka kalli samman, kuma kalli sama ta ɗaya wadda kake iya menene, kake iya ganowa ko kake iya hange, yawwa, da maka ya gani sama daga nan. In za a tambaye ka me kalan sama, me za ka ce? Eh, a ce ash color, ruwan toka. Shi ya yake gani shi. Kai ya ke ganin saman ne? Bulu bulu. To ba sama kake, nisa kake gani kawai, nisan ne dama ta fice wannan. To ko hangen saman ma kaɗai ka ga saman, ka tabbatar cewa kai wanda ya wannan halittar shine shi, huwa huwa shine, ba wani kamansa. Shi yasa zaka da dama sai baka labarin sama, sai ce was samaa banaynaha bi aidin wa inna lamusi'un wal arda farashnaha fa ni'mal mahidun. Zariya ko ya ce sama mun gina ta da ƙarfi. An fahimci wannan karatu? Yace muni masu yalwatawa, ma'ana an gina ta da ƙarfi, shi yasa tun da take ba ta haɗuwa ba. Sa'annan ƙasa muka shimfiɗa ta gatan iyaka ganinka, kuma ba za ku iya cika ta ba tashar iyama. Ba ran da za ce to a kuma yanzu an rasa wurin mutane za su zo na duniya dan ƙasar ta cika. Ƙarya ne. An fashe wannan karatu? To Suratul Mulk sai kalubalance da gare da sama ɗin, sai ce ma tara fi khalqi Rahman min tafawut. Da ya ce shine halicci samai guda bakwai, sai ce ma tara fi khalqi Rahman min tafawut, ba za ka ga wani kuskure ko saɓani a cikin halittan Allah ba. Be magana sama yake, amma sai ce ma tara fi khalqi Rahman, bai ce ma tara fi khalqi samawati ba, sai ce ma tara fi khalqi Rahman min tafawut. Ba samman kaɗai ba, duk halittan da Allah ya yi ba ka ganin kuskure ko saɓani a cikinsa. Sai ce menene? Farjil basar hal tara min fudur. Yace kila baka duba sosai ba, ƙara duba saman sosai, kaga akwai wata tsagi a cikin saman da ya kamata a gyara. Sai ce thumma rajil basar karratayn yanqalibu ilayka al-basaru khasi'an wa huwa hasir. Yace ƙara koma ne, dan duk abin da ka mai kallo ɗaya to baka ya gane aibin shi kamar ka mai kallo biyu. Bari in baka misali. A ce yanzu Malam Isa ta shiga aure misali, an gane, sai gani ya sai mata kallo ɗaya da aka ce kallo ɗaya nan, sai kau da ido, sai ya ce ta yi, bai ƙara kallanta ba har aka ɗaura aure. To insha Allah ta'ala ka zo gida sai yana dama da kallo ɗaya ya ka zo gida yanzu zai kallo nawa? To gwargwadon kallon da kuma zai ga yana akwai wasu matsaloli. A fahimci wannan? Shi za a ce ma kun marjiyar basara karrata ne, ƙara kome da kallon, kana ƙara kallon samman yanqalibu ilayka al-basaru khasi'an, idanunka na ƙara dawo ma a kunyace, sun kunyata, sun kasa gano kuskure, huwa hasir, kuma sun gaji. To kuma zaka sha mamaki, waɗannan samman guda bakwai fa asalinsu menene? Me asalin samman? Na duhu? Ah, hayaki ne. Fasala za ta ce ma ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين فقضاهن في يومين وأوحى في كل سماء أمرها. Yace asalin samman hayaki ne, sai Allah ya ce zamanto sama, sai suka zamanto. Kuma asalin al'anbiya sai da ce ma awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal ardi kanata ratqa fa fataqnahuma waja'alna min ma'i kulli shay'in hayyin. Allah ce shin kafirai ba su gani cewa da sama da ƙasa da a damfare suke, a haɗe suke, mu muka raba su. Aka ce sama zauna ne muke so sai ta zauna, ƙasa zauna ne muke so sai ta zauna. To duk waɗannan abubuwan da Allah ya yi na samman da ƙasan da ayoyi da suke cikin su la tu'addu la tusa. Suratu Yusuf za ta ce ma wa ka'ayyi min ayatin fis samawati wal ard yamurruna wa ma'anaha mu'ridun. Yace ayoyi na nan da yawa a sama suna ƙasa, amma kuna wucewa ba ku lura da su.
To duka wannan gaba ɗaya fi sittati ayyamin, a kwana 6. Kai yanzu a ce ka halicci rana kadai, a kwana nawa za ka halitta rana? Kai rana ta magima da gaske. Abin tauraruwa guda ɗaya, ka halicci guda ɗaya, a baka shekara na ba ka iya ba. Fi sittati ayyamin. To kuma tun da saman nan take, kada ka ɗauka fa wai an sa mata wasu ginshiƙai ne. Inna Allah yumsiku samawati wal ardi wal in zalata min ahli min ba'di. Yanzu sun fadar Allah shi riƙe sama da ƙasan, ya hana su fada. Don ai ƙasan tana kan ruwa ne ai. Shi sa da ka tona ƙasa, ka tona, sai ka samu me? Ruwa za ka samu. Kan ruwa take zaune. Da ya ga dama sai ya ce ta nutse. Kai kuma ka saka tashi kawo jirgi ko? Na'am, za ka hau jirgi ba za ka hau jirgi ba? Sai ka hau jirgi ka tai. Jirgin zai sauka a ina? Ƙasa kuma bayan ƙasa ta nutse, sai dai man ya ƙara jirgin ya faɗo, ku faɗo cikin ruwan. Ya riƙe ƙasar yana ta nutsewa, saman kuma yana ta faɗowa. Wa yumsiku as-samaa an taqa ala al-ardi illa bi idni, inji suratul hajji. Sama ta tsayu ne, ta ki faɗowa ƙasa ne da izininsa. To Allah da ya wannan, ko da kafiri zaka tambaye shi cewa wake da sama, bai ce ma ga mai ita. Amma duk abin da ke duniyar na akwai mai ita ai. An fashe na karatu ce gidan waye wancan zace na wane ne, mota waye wancan zace ta wane ce. Amma ka tambaye ta ce sama ta wace ce, ko shi bai da ansar da zai ba da, sai dai ce ta Allah ce. Ashe Allah ne bai sabota masa ba. Ya kawo ma wannan ne da ya ce wa tawakkal, ka dogara gare shi. Kila kana ganin abubuwa za su mai, ya ce kai za ka ji da samman da kasan ni na halice sun kwana 6, ka dogara gare ni in baka mamaki kuma. Sai Allah ya ce fi sittati ayyamin, ko a cikin kwanuka guda nawa? Guda 6. Sai kuma ya ce me? Thumma stawa ala al-arsh, sa'annan kuma sai daidaita kan al'arshi. Al-istiwa'u ma'lumun wa kayfiyya majhulun wa su'alu anhu biɗa, inji Imamu na Malik, Imamu dar al-hijra, Imamu ahli al-madina rahimahullahu ta'ala. Daidaito kan al'arshi, ya ce an daidaita ko dan samu da nufi da daidaita. To ya Allah ya daidaita, ba wanda ya san wannan. Tambayar ma ko ka ce lokacin da ba al'arshi to ina yake, to biɗa ce, ba ruwanka. Ya ce daidaita kan al'arshi shi kenan kawai. Sai ya ce ar-rahman, shine ar-rahman. Me ma'ana ar-rahman? Mai rahama. To ar-rahim fa? To wai ar-rahman mai rahama, ar-rahim mai jin kai. To me rahama da kuce mai ar-rahman mai rahama, me rahama? Ah, ban ji ba? Shine ar-rahman mai sadar da rahama zuwa ga bayansa. Ar-rahim kuma ba? Hai malam ka wani eh shi ke ba da rahama ga kowa da kowa a nan duniya. Na'am, a lahira yana keɓanta jin kai ga mummune. To kima ka ba ka ƙoƙari rahima ba kaji abokin ka taimake ka. Wa kana bil mu'minina rahima, mai rahama, mai rahama ne ga mu'mini. Ar-rahman mai gamammar kyauta nan duniya, gamammiyar kyauta, kyauta ce wadda take gama kowa da kowa. Har fir'auna ma sai mai kyauta, ba ba shi kyautar mulki ba. Na'am, duk kafircin kafiri sai mai kyauta a nan duniya. Amma ar-rahim mai keɓantacciyar rahama a lahira. A lahira ba mai samun kyautarsa sai masu imani. Tana cewa ar-rahman. An fashe na karatu? Fas'al bihi khabira, ka tambi masani dangane da shi. An gane karatun? In ka baka san shi ba, to tambi masani dangane da shi. Waye masanin? Na'am, ban ji ba. Manzan Allah gaskiya ne, masani ne. Aha, malamai. Kai, malamai su shigo nan wurin ba. Na'am. Fas'al bi khabira. Khabira bai cikin sunayen Allah ne? Yana ciki. Ma'ana ba ka iya sanin ni Allah sai dai ka tambaye ni ni da kaina. Shine fas'al bi khabira, ka tambaye ni ni mai ba da labarin, baka labarin kaina. Ai shi sa mai risala Abu Zaid al-Qairawani Yace wala yablugu kunu wasfuhu wasifuna. Yace duk masu siffantawa komai ya siffanta su ba su iya siffanta zahirin haƙiƙa yadda Allah yake, sai dai kwatance. Shine fasal bi khabira. In kuma kace khabira manzon Allah ne ya dace da shi, haka ba ne ƙasar ya fasara cha fasal bihi khabira, to ka tambi manzon Allah ya baka labarin Allah, domin shi bi kowa karatu, shi mai fi kowa sanin Allah. Ashe kenan kana son ka ji labarin Allah, wuri biyu zaka sami labarin Allah, ko dai shi Allah ya faɗi ma, ko kuma ya gama manzon Allah. Sun wara ta kuyi karatun ya kare. Allah ka samu dace. Sai ce wa idza qila lahum usjudu lirrahman, idan aka ce musu ku yi sujjada ga arrahman, qalu man Rahman, sai ce to me kuma Rahman? To anasjudu lima ya'muruna, yanzu ma ya sujjada ga abin da yake mana umarni. Haka ne?
Ba haka ba ne a nan.
Yawwa, ya ce ba haka nan ba ne ba a nan. Eh, amma wani wuri kuma
Zai iya zama.
Zai iya zama haka ba, wato yana ma shakka. Imamu Hamza da Imamu Kisa'i anasjudu lima ya'muruna wa zadahum nufura, sai ke kara masu ainihin gujewa Allah subhanahu wa ta'ala. Kafaran Makka ne, wa idza qila lahum, aka ce masu isjudu lirrahman, ku sujada ga arrahman. Idan ce masu ku sujada ga arrahman, wa ke ce masu sujada ga arrahman? Allah da kansa. Da ya ce la tasjudu lishams wala lilqamar wasjudu lil menene? Kada ku yi sujada ga rana ko ga wata, ku yi sujada ga wanda ya halice su. Kaga Allah ya ce musu sujada. Fasjudu lillahi wa abuduhu, ku yi sujada ga Allah ku bauta wa Allah. Umarni ne na Allah. Wace sura ce ma? Na'am, suratul najmi. Ko fasjudu lillah, wace aya ce daga ba? Na'am, ba wata aya kuma. Wai haka kai? Wai daga fasjudu lillah wa abudu, wai ba sauran aya? Eh, an kai ƙarshe? Na'am, ok, an kai ƙarshe suratul najmi, amma akwai ayoyi da dama gaba. Ha? An kai ƙarshen suratul najmi, akwai wasu ayoyi ko babu?
Sun zo ai sai ya shiga ne.
Allah ya sa. Wa idza quri'a alaihim alquran la yasjudun. An karanta musu Qur'ani ba su sujada. Yanzu sai da ya shiga yi ko? Wa idza qila lahum irka'u la yarka'un. Ya ce su ruku ma ba su da kadai ba su ba, ko ruku masu kin yi suke. An mace na karatu shine Allah ce wa idza qila lahum usjudu lirrahman, ya ce ku sira ga arrahman, qalu sai su ce don wulakanci su ce wa man Rahman. Lokacin su ce wa man Rahman, man an fice ai akwai mutum tsakanin man da ma ai ma ai galiba na amfani da ita ne ga mara hankali yayi. To don su wulaƙanta arrahman su ce wa man me kuma arrahman, mu ba san wannan ba. Asana cewa ma na'rifu arrahman illa Rahman yamama, mu ba ma wani Rahman da muka sani sai Rahman da ke yamama. Waye Rahman da ke yamama? Musailamatul Kazzab. Haka suke ce masa rahmanul yamama, tun yana kyauta yana ba su kuɗi don ya batar da su. Sai ce wa Rahman, wai mai kuma wani Rahman kuma ba mu yadda ma da wannan sunan ba. An fahimci wannan? To da suka ce wannan Rahman, wai mai Rahman? Allah ya ba su ansa ko bai ba su ansa ba? Na'am, na da maku ya ba su ko bai ba su ba? Me ya ce? Na'am, kuli dulla a ba ta bace ba. Kul wa Rahman ba ta bace ba. Sai ce ya ahan, sai ce ar-rahman, aha, allama al-qur'an, aha, khalaqa al-insan, aha, allamahu al-bayan. Da suka ce wa Rahman shine ba su ansa can wannan. Oh, ko san Rahman din ba? To ar-rahman ga sabobin sana sai ya faɗi. Kuma shegantaka ce da kafirci, sun san ba mai suna Rahman ba Allah ba. Qul Allah ayyamma tad'u nusratu subhana, ka ce ku kira Allah ko.
Ko mu ce Ar-Rahman, duk ɗaya ne, duk sunayensa ne. Sai suka ce anasjudu lima ta'muruna, ma dinga sujada ga wanda kake mana umarni ya kai Muhammad. An fahimci wannan? Ko ma anasjudu ma ya'muruna, ma dinga sujada ga wanda Muhammad ke ba mu umarni mai sujada. Wa zadahum nufura, kiran su sujada sai ya kara masu gujewa Allah subhanahu wataala. Amma su bayan Allah ba, ina ce sujada suna yi ko ba su yi? Inna ma yu'minu bi ayatina alladhina menene wasabbahu bihamdi rabbihim hum la yastakbirun. Masu imani da ayoyin mu ya kai masu wa'azi, aka sanatar da su da ayoyin Allah subhanahu wataala, sai su faɗi ma suna wa Allah sujada, suna tasbih, suna godiya ga Allah. Sai Allah ya ce min
تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا.
Allah subhanahu wataala ce tabarakallazi ja'ala fis sama'i buruja. Tsarki ya tabbata ga wannan wanda ya sanya masaukai a sama, waja'ala fiha sirajan, ya sanya fitila a sama, wa qamaran munira, da kuma wata mai haskakawa. Tabaraka tana kenan cikin wannan sura? Na'am, tana kenan suran nan ta uku kenan. Wace sura ce tafi yawan Ar-Rahman a Qur'ani? Ar-Rahman. Wanda Malam Abubakar bai zo ba? Malam Abubakar bai zo ba? A ga Malam Salatu. Ai na ki Malam Salatu, na kira Malam Abubakar. Aha. Eh? Wace sura tafi yawan Ar-Rahman a Qur'ani? Na'am? Suratul Furqan. Da kyau. Har da ƙarshen zamani kenan. Galgali na musabaka wanda kuke jin tsoro in aka yi musabaka.
A can ba a taɓa Ar-Rahman.
Eh? Can ba me?
Ba a danja.
Ba a danja. To yanzu mu za mu ma danja a nan wurin. Wace sura ce tafi yawan Ar-Rahman a Qur'ani?
Ar-Rahman.
Eh. Yi sauri cikin min kaga da kun ce su ja ba su ja ba, danna masu wuta kuke. Kama fa danna ma wuta yanzu. Suratul Maryam. Suratul Maryam da ko ta wace sura yawan Ar-Rahman a cikin ta cikin Al-Qur'ani mai girma. Allah ya samu dace. Allah ce tsarki ya tabbata ga allazi ja'ala fis sama'i buruja, wanda ya sanya masaukai a sama. Waɗanne masaukai ne? Al-buruj a larabci asalinsa gini babba mai tsawon gaske. Asalin burj kenan a larabci. Shi yasa ake cewa aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Duk inda kuke mutuwa sai ta riske ku, kuna cikin manyan manyan gine-gine ne wannan ƙawata kuma ka tsare su. To amma a nan sai ce tsarki ya tabbata ga wanda ya sanya ainihin masaukai a sama. Masaukan ina? Su ne masaukan da ainihin wata da rana da taurari suke bi, manazir kenan. Wallazi ja'ala shamsa diya'a wal qamara menene? Aha, manazila li ta'lamu. Suratul Yunus. Shine wanda ya sanya rana, in ji ta suratul Yunus, ta zamanto haske ce, ya sanya kuma wata shi ma zamanto haske. Wa qaddarahu manazil, kowanne kaddara masa menene masaukan su, sun da wannan burush ne. Suratul Hijr na cewa wa qad ja'alna fis sama'i burujan wa zayyanaha wa hafiznaha. Yace lallai mun sanya masaukai a sama kuma ƙawata kuma saman ga masu hange da masu kallo. Sadaka sarki ya tabbata ga Allah da ya sanya masaukai a sama ɗin nan. Waja'ala fiha surujan, waja'ala fiha surujan, ya sanya fitilu a sama. Waja'ala fiha sirajan, ya sanya fitila a sama. Sirajan mufrad, surujan jam'u.
An gane karatun? Duk yara ce mutawatar daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sanya sirajan, fitila a sama. Wace fitila da ya sanya a sama? Ita ce rana. An fahimci na karatu? Ya suratul Nuhu ta ce ne ma?
قال القمر فيه.
A haɓa mana.
ألم تروا كيف خلق الله سبع
Haba. Suka ce ba ɗalibin Ƙur'ani ba? Kawai ka gamo wannan Ƙur'ani kamar wani kana cin makani. Hawa wala. Alam tara ha?
كيف خلق الله
Sab'a samawatin waj'ala menene?
قمر فيهن نورا.
Waj'ala shamsa siraja. Yace ba da Allah ya halicci sammai guda bakwai ba, ɗaya akan ɗaya. Ya sanya a menene kamar fihin nuran, menene wata ya zama ta haske a cikin samman guda bakwai, dan yadda wata ke haska ƙasa haka kuma watan ke haska duk samman guda bakwai. Ta ce waje ala kamara fihinna nuran waje ala shamsa siraja, sai ya sanya rana ita ce fitila. Kaga nan da ya ce ja'ala fiya sirajan, bai ga ma wacce ce fitilar ba, to shine can anu sai ce waje ala shamsa siraja. An fice na karatu? Ranar ita ce fitilar da ke a sama din. To sai ce kuma menene wa kamaran munira, ya sanya kuma ainihin wata kuma mai haskakawa. To yanzu kuma dole sai ka kuma suratul Yunus in kana son gane karatun. Da ya ce wallazi ja'ala shamsa diya'a wal qamara nuran. Me diya? Me nur? To me bambancin su? Bambancin su shine ita rana haske ce mai kuna, tana da haske amma tana kuna, tana ƙone ka, haka dinga fakewa gindin bishiya. Amma shi wata fa haske ne wanda bai ƙone mutum. An fashe na karatu? Shi yasa da ya tashi siffata manzon Allah a suratul Ahzab ya ce ne inna arsalnaka menene? A a aha aha kaji ko?
داعيا إلى الله سراجا منيرا.
Yace wa sirajan, shi yasa ya sanya munira wurin. Dan da ya ce sirajan kada ya shiru, to sai ya zama to manzo Allah hasken sa na kona mutane kenan. Amma sai ce sirajan munira, haske ne ba mai kuna ba, haske ne irin na wata wanda zai amfane ka kuma bai cutar da kai. Ka fahimci karatun yanzu? Sai Allah subhanahu wataala ce menene? A ko da ke malam Bature ya ce shi na zuwa wajen wata din ko? Eh, yana zuwa wata ko? Na'am? Suna zuwa? Yawwa. Ya ka suka ce suna zuwa. To wai watan na ina ne? A sanin ka kai musulmi, wata na ina? To ita wannan samar ba sha da ke tace Allah ya ce sakafan mahfuza ba? Sakafan? Me ma'ana sakafan mahfuza? Na'am? Rufi wanda aka yi menene? Aka tsare ko? An tsare ta, a kiyaye take. To su za su je ana buɗe musu tsoron kenan. Na'am? Kun shiru kuma. Zai yiwu? Eh? To, ta zo mu ji ta. Wa huwa alladhi ja'ala haka nan ta? Yawa. Wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan nahara khilfatan. Wai ya za fara shuka masara ma wai abin. Wai za fara shuka masara kan wata. Ka san mutum ne iska ne in ya samu dama. Su sahabbai da suka ce ya Rasulullah, ma balul hilal yabdu daqiqan thumma lam yazal hatta yastadira badaran. Ce ya manzan Allah, wai me yasa jinjirin wata ke dan fara dan ƙarami dan ƙarami haka nan sai ta girma ya ta girma har zama to kuma babban ƙwallon wata? Sai Allah ce me yasalunaka anil ahilla qul hiya me tambayar da kuke ba ta da amfani a gare ku, ba da ga maka wanda ke da amfani nan. Suna tambaya ka dangane da jinjirin wata, ba tambaya suke yake yana dan ƙarami kuma ya koma babba ba. Sai ya to qul hiya mawaqitu lin nas wal hajji, ga abin da zai muku amfani, mun halicci wata ne don lokaci ga mutane da kuma san lokacin aikin hajji. Saboda ta kuɗi karatun ya kare magana yake dan ƙarami ya girma, balle za a yi shuka masara ba sa ku wannan ba, zai kai ku kafirci ne. Ka gane karatun? Allah ka samu dace. Yace wa huwa allazi ja'ala al-laila wan nahara khilfatan. Allah shine wanda ya sanya dare da rana masu maye gurbin juna, shine khilfa. Liman arada an yadhakkara, ga wanda ke nufin ya wazantu, Aw arada shukura, ko yake son ya gode wa Allah subhanahu wataala. Wannan ma ɗaya ne da cin ayoyin Allah subhanahu wataala. Ja'ala al-laila wan nahar, ya sanya dare da menene da yini, khilfatan, wannan zai mai gurbin wannan, ko kuma wannan na bin wannan, sai a yi dare sai a yi rana, sai a yi dare sai a yi yini. Baka nan ba ne ba? Yanzu cikin ku na akwai wanda aka sa mai rana saura wata ɗaya yau, kaga murna zai dinga yi ko? Saura wata ɗaya, an ce saura sati ɗaya, sai murna ya karu ko? Dan zai aure. Amma fa da zai kuma ya lissafa ba, tun da ka sa ranar nan zuwa saura sati ɗaya nan kuma duk kwanukan nan kuma a cikin rayuwarsa an ɗebe su, ba za su ƙara dawowa ba. Ko gane karatun ba? Ashe dukkan su ayoyi ne to dare da rana nan. Waja'alna al-laila wan nahara ayatayn famahawna ayatal layl waja'alna ayatan nahari mubsiratan litabtagu fadlan min rabbikum wa lita'lamu adada as-sinina wal hisab wa kulla shay'in. To shine Allah ce ya sanya dare da rana khilfatan, masu mai gurbin juna, liman arada an yadhakkar. Wasu malamai suka ce khilfatan masu saba wa juna, khilfatan masu saba menene juna, ai daga khilaf ne. Dan menene? Dare na zuwa da me? Da me? Da duhu. Yini na zuwa da me? Kaga saba juna kenan. An mace na karatu? Sai Allah ce liman arada an yadhakkara, ga wanda ke nufin zai wa'azantu. Ka kwanta baka daɗe ba za ci as-salatu khairun minan nawm, kamar minti 2 kai kana bacci ko ka kwanta da zan ne kuma sai ka ce as-salatu khairun minan nawm. Wannan ba wa'azi ba ne ba gare ka? Jiya ka kwanta an ce as-salatu khairun minan nawm, ka tashi. Shekaran jiya ma ka tashi, wata rana ko an ce ba za ka tashi ba. Ko gane karatun ba? Ba as-salatu khairun minan nawm ko me za ka faɗi ba ka tashi ba wata ran. Ka wuce, ka wuce inda ba a sallah. Arada an yi zakar, kamata ya zama wa'azi a gare ka. An mace na karatu? Aw arada shukura, ko wanda ke sai gode wa Allah subhanahu wataala. Ka kwanta lafiya, ka tashi lafiya, sai me? Sai godiya. Alhamdulillah alladhi ahyana wa ilayhi nushur. Amma wani ya tashi, to da za ka yi dambe? Me kun ya kwanta da ambatan Allah, ya tashi da ambatan Allah. Wani shi Allah ce alhamdulillah alladhi radda alayya ruhi wa afani fi jasadi. Na gode wa Allah da ya maido min raina a jikina. Mutum na suka sha kwanciya suka tazarce, suna kirguwa ne. To sai gode wa Allah. Sai na Umar wata ya zo sallar duha, sai ya daɗe a tsaye sallar nan, bai taɓa sallah mai tsawon wannan ba, sallar duha. Sai da ya sallame sai ce ya amiral mu'minin, yau ko lafiya? Ce ya kai ai mutum ganin wannan sallar duha din ba. Ya ce eh, akwai wasu ayoyi da ya kamata in karanta cikin dare, ban samu karanta su ba, su ne na karanta su yanzu. Dan Allah ya ce wallazi ja'ala al-laila wan nahara khilfatan liman arada an yadhakkara wa arada shukura. Eh, kai dan kai amfani, in baka samu amfani da dare ba, kai amfani da rana, in baka samu amfani da rana ba, kai amfani da dare, ka bauta wa Allah. To kaga su haka suke yi. Mu kuma dare bacci, yini neman kuɗi, shikenan. Kuma shi wani wa wani ya kama bacci, kai ka ce mai wahayin bacci ne, ya tayi ya tayi, ce ni aka Allah ce ne, kuna gani na nan. Kuma ba ma Allah ce wajen anna minin nomakon su bata ba. To Allah ce mu mike mu huta, to kuma sai ki hutawa, to zaka ji nan gaba hutun zai zama bala'i. Hutun da aka ce ka yi, ai ba wai ka ta yi ne har ganin daman ka ba. A in ka dan hutan kuma to tashi, da akwai aiki a gaban ka. Wanne ne aikin? Tafiya alƙiyama. Da Allah nan akwai wanda ya san ko kilomita ne daga nan zuwa alƙiyama? Ba masu mathematics ne? Ina masu lissafi? Na Umar, ai masu karanta ko? Eh, mathematics karanta biyar ke gare ka mathematics da kyau. Misali approximately da kuke sha nan, approximately daga nan zuwa lahira za ka kilomita da ba ne mutum ina? Eh, ka san mutum bai mutuwa ba lahira yake ba. A yi mutum mutuwa ba lahira yake, ina ke zuwa? Barzahu yake zuwa, ba ji lahira ba tukun. Barzahu za a zauna, lahira ta musa ƙaho.
To ko zaman da zai a barzahu yanzu shekara nawa za a yi? Na'am, kan kuma je lahira. Can kuma lahira da custom da migration da waye ba su wannan rosu ba su ba ga ba su a lahira ya ba wani biyawo wasu civil defense guda nawa kasan suke a can original ma ba wai bayar nan ba. A to nan ai suna da taya ko ba su da taya? To na can ba retirement. Kuma ba kai saka zo na abubuwan ka ce ba za a cikin na kayan ba, a ƙarya kake. Gaba ɗaya za a ma cikin ciki har da waje a gaya ka zo. To ya akwai tunani kaga sai a shirya. Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Sayyidina Usman a sahih Muslim, manzo Allah ce duk bawan Allah da ya kwanta da dare fa galabahu an-nawm, sai bacci rinjaye shi. Ana samun wannan ko? Wata ran bacci sai ya rinjaye ka. Wannan ba mamaki, ana samun kila su biya shekara kana. Eh, wannan ba mamaki. So biya shi a Allah ne biya ka na gaskiya samu matsala. Allah in biya ka da samu matsala gaskiya. In dai fi so biya shekara samu matsala gaskiya. Wajibi a gyara. Yawwa. Eh, a shekara ba. Yawwa. To shi kenan sai aka samu sai bacci ya rinjaye ka. To a sallar da kake a daddare ba su samu yi ba. Fa yusalli min bayni tulu'i shams ila salati zuhur. Sai waɗannan rakawoyin da kake cikin dare sai ka yi su da rana, tsakanin ketowar rana da sallah azhar. Manzo Allah ce kataballahu lahu ajrahu, Allah zai baka ladan cewa kai da dare din. Wa yakunu nawmuhu lahu sadaqa, bacci da kai masa zai zama sarka ne Allah ya baka. Ta ba ga mu to bai sami ba sai shi Allah kai ba jibi da tuna ba ya da kullun sai Allah. Allah ya sauke. Wa ibadur Rahman.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا، يمشون على الأرض هونا، وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما.
Bayan da Allah ya gama faɗa wannan siffofi nashi wanda suke tabbatar cewa Allah shine Allah, to yanzu ya ba mu siffa guda 11. Guda nawa? Na duk wanda ke son shiga aljanna. Duk mai son shiga aljanna ka siffofi guda 11. To sai ka ƙoƙari ka cika su. Da an je lara su ce to ai mu ne masu yan suratul furqan ɗin nan. Eh, mun ba da su 11 ɗin nan. To insha Allah ta'ala ku aljanna ko shakka babu. Don zaka ji ƙarshen su da zai gama cewa ku aljanna. Sai ce wa ibadur Rahman, bayan Allah ar-Rahman su ne alladhina yamshuna ala al-ardi hawanan, wanda suke tafiya bayan ƙasa cikin natsuwa. Wa idza khatabahum al-jahiluna, idan wawaye suka fada musu da zance, qalu salama, su ce a'a, zance na zama lafiya. Da ya ce ibadur Rahman bayan Allah, wannan idafatu tashrif ce wa takrim, jinginawa ce don girmamawa. In ba haka ba, Fir'auna ba bawan Allah ba ne ba? Karuna ba? In kullu man fi samawati wal ardi illa ati rahmani, kowa bawan Allah ne. Amma nan idafa ce ta girmamawa da darajawa. Dan malamai suka ce ubudiyya nan kala biyu ce. Suka ce akwai ubudiyatun li rububiyyatihi wa ubudiyatun li ilahiyyatihi. Akwai zamantowa bawan Allah dan shine ya halicce ka, wannan kowa da kowa bai ja da wannan. Kowa a wannan janibin bawan Allah ne don shine rabbu. Akwai kuma zamantowa bawan Allah domin kana kadaita Allah da ibada, shine ilahiyya kenan. To su waɗannan ba kowa da kowa ba ne ba, su ne ke magana nan wurin. Bayinsa ne special a cikin bayinsa wanda zai karama su tun daga nan duniya har alkiyama.
Allah sa da mu cikin su. Sai ce alladhina yamshuna alal ardi hawanan, wanda suke tafiya bayan ƙasa cikin natsuwa, hankali kwance, ba hargowa, ba ture-ture, ba tafiya girman kai, ba tafiya kamar mutum ya kwance. Ka san wani bajan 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 kawai na ka gan shi, to wannan bai cikin ibadur Rahman. Bari in tambaye ku, da tauhidi da mu'amala, wanne ne ke gaba da wani a musulunci? Na'am, tauhidi ne ai, ko shaka babu. In ba tauhidi akwai abu ne? To amma waɗannan sifofin 11 bai fara da tauhidi ba, bai fara da tauhidi ba. Me yasa? Don ya san mutane da dama za su iya haihuwa tauhidi, amma mu'amala nan za su wuta, a mu'amala nan za su je wuta. Shi yasa ya fara da sifofi na mu'amala. Shi wanda suke tafiya bayan ƙasa babu girman kai, cikin natsuwa. Malaman suka ce hulama mutawadi'ina, suna tafiya cikin haƙuri, masu tawadu'i, kaskantar da kai, ba girman kai. Wala tamshi fil ardi maraha innaka lan takhriqa al arda wa lan tabluga al jibala tula. Kada ka tafi kasaita bayan ƙasa dan kana da kuɗi ko kana da mulki ko wai shehul islam ne. Ba wai ba ne wa wai ne mana. Sai ka ta tafiya kana kallon mutane yan wuta yan wuta. Wannan girman kai ne. Lan takhriqa al-ardha, baka Yahuda ƙasar, ko kana Yahuda ta ne? Walan tabligal jibala tula, ba za ka kai tsawon dutse ba. To me ne girman kai? Kai da duk babbar rigarka, duk tumbinka, in Allah ga dama yanzu nan zaka abin kunya. Yanzu nan me abin kunya? Eh, zawai wallahi cikin sakan da sai ya ce a buga a kada cikin kan ka hita kai zawa jiki. To sai kuma me? Ba sai mun ga tafi takama ba kuma babu mutum empty ne. Me da girman kai? Kafa gaji an ce a yana tafiya bayan kasa kuma cikin nan menene tawabi kuma shi kenan kuma ka tafiya kana kallon kasa haka ci karo da pole ka ce ai malam ne ni ban ma wannan karatun ba. Ko baka dinga tafiya kan wani mara lafiya. Sana mara ya ga matashi yana tafiya yana tona haka ce kai zo ma ba me ya same ka? Ce lashe ya amira mai ba komai. Ya zaro buɗe like kana tafiya kamar wani kana ka kallon kasa, me na kallon kasa ana tafiya? Kana Allah saki jiki kamar tafiya da Allah. So ba ce aka wai ka yi tafiya irin ta salaka ba ko kana kallon kasa, amma menene waqasid fi tafiya ka zama matsakaiciya. An taho daga Arfa za a zo Muzdalifa, wasu sabai suka kama sauri, manzo Allah ce ayyuhan nas alaikum bis sakina, ya mutane ku nutsu mana, fa innal birra laysa fil ida. Sauri babu bin Allah ko nutsuwa cikin sauri babu. A tafiya sannu a hankali, ana tafiya ana tunawa da cewa to za a haɗu da Allah subhanahu wataala. To da Allah yana nuna tafiyar ko a mota mutum ya ta guje bankin mutane? Na'am, da rasu sun huta. Amma wa'ansu yan nan wajajen ba zan faɗi sunansu ba, in suka taho dole ma ka sauka ka ba su hanya. Mahaukata hannunka ne ba wallahi kawai sai ka san ma haka, kuma wallahi baka sauka haɗe ya za ku yi ba abin da dame su. To da Allah yanzu wani ba kawo ne ba, sauka lahiya ba yayi ba, saurin me ake? Allah ya sa mu cika da kyau da imani. To yamshuna al-ardi hawnan wa idha khatabahumul jahiluna, idan wawaye da masu wota suka gaya masu bakan magana, to qalu salama, sai su faɗi zancen da akwai kuɓuta a ciki, ba su rama baka da baka. In kai masu baka sai su ma fara. Bayan Allah na ƙwarai kenan. A ba ga Annabi Ibrahim ba da babansa ya ce a ragibu anta ana alhati ya Ibrahim la in lan tantahi la arjumannaka wa hajunni, na tsitsini ma duka lallace. Me ya ce? Sa astaghfir laka rabbi. A baba ba matsala ba, no much kwata da hankali ba matsala. Wa idza sami'u lagwa wa qalu wa lakum la nabtayi, in ji suka kasas. Bayan Allah na ƙwarai in suka ji zai hasassan magana ma to ce a ba matsala, ku riƙe aikin ku mu riƙe namu.
Amincin Allah ta tabbata gare ku, mun ba mu neman wata. To amma kai mata ka ci ma za ta gaya magana fa, sai ce to uwar da ta wallahi akwai masu wannan, ya zage ta, ya zagi uwarta don rashin mutunci. In kana neman ɗan iska a duniya na ina na samu wanda zai zagi uwar mata shi. To me tama? Ga ma abin da tama. Ta ba arziki? Ta raba ka da kwana shago matsayaci? Ba shago ki kwana ba? Ta mai da ka ɗaki? Har buta alwala ka baka? Ga gadon kwanciya, amma da yake matsayaci ne, baka san mutunci ba. Dan ya ne ta ma sai ka zagi wata, me wata ta ma? Ko yau akwai matar ta ce wallahi mijinta ya zagi wata mummunan zagi ba tun yau ba, amma kullum tun da ta zuna wannan zagin sai hawaye zubo mata. Ko so yake kusance ta, ta tuna wannan zagin da wata sai hawaye zubo mata. To da Allah na amfani wannan. Wa an san maza da gani yan iska ne kana kallon sana, ba su mutunci ba. Diya ce ta malaihi, me ne zagin wata? Me wata ita ta sa ta malaihi? In ban da rashin mutunci, kai aka zagi uwarka za zo na lafiya? In ka haɗu da yan iska ka zagi uwarta, asali zagi uwarka. Yo, uwa ta fi uwa ne? Na'am. Wa take da shi a rayuwarta da ya fi uwarta? Kai wa kake da ita a rayuwarka da ta fi uwarka? To me ne zagi uwarta kuma? To wani ya kama zunguma mata shi zagi, kai ka ce bai wasu shi. To ka rasa mu'amala, mu'amala kuma ita ce siffar farko da Allah ya kawo. Ha, ko da jahili ne ya ma wata ya ma mummunan bakan magana, an ce kar karama. Kuma ka faɗi ba nan wannan ha tsaba mu jahiluna, mata ka jahiluna ce? Inda jahiluna ce ka auro ta? An ce zo mu zo na. Wannan hadisi ne sahihi a ƙasar Hausa, kuma ba shahi ba, ko bai shafuwa. Inda aka zauna wata nan sai an saba. To da ranta ya ɓaci, ta ɓata ma rai, ta ma wani abin da baka ji daɗi ba, to me aka ce kai a shari'a ce? Fa'izuhunna. Ko ku yi masu wa'azi. Ba ta ji wa'azi, ka san shi mata ma akwai shaidanu. In ka ji aya zai ce Allahu akbar, Allah cika mala waƙa gumi. Kaga wannan iska ce. Eh, ba wai girman Allah ba da iskanci ne. To wajiruhunna fil madaji. To kun nisance su jin kwanciya. Da kare sai su kwanciya, da ta tashi ta tayi sai ta miƙa ta ce kai wallahi ka a sha kama kwanciya mutum da yake da daɗi wallahi. Wallahi na juya na juya, alhamdulillah gaskiya masha Allah. Eh, kaga wannan wa'azi bai amfani ba, nisan ta kwanciya bai amfani ba. To menene? Da Allah ga mun wasabbuhunna, ku zage su. Akwai nayar? Babu shi. Daga kwanciya ba ta canza ba, to aka ce ka buge ta. Ko bugun ba fa wai za ka tube taguwa ba ne ba. Asan zai tube taguwa ya samo belt ya ce dama mun karanta ayar mu da ba can, sai ya kulle ƙofa ya kulle window. Makwata a dinga buga dinga yayin ka buɗe. Kai malam, ka zama kuma wani sauna. Yau don mata kake tube riga kuma kan mace. To da ka buge ta yanzu me kai? In ka isa tare sani. Saboda Allah, in mutum ya in ka kana ka tare shi allura allura da ba kowa. Allah ya sauwaye. Za mu da haka nan insha Allah ta'ala, mun cimma lokacin mu. In Allah kai da Allah rana to kuma sai mu ci gaba. Allah ya samu dace.
Wannan cewa ya Allah a taimaka da addu'a saboda rashin lafiya da lalura da jinnu sun takura mini ni da matana.
No. No.
Sannan kuma malam ya taimaka mini da azkar wanda zan riƙa karanta.
Wannan ma Allah ya ce a taimaka mai da addu'a ƴan uwa ɗalibai, saboda rashin lafiya da shi da matar shi jinnu sun takura musu, kuma a taimaka musu da askar da za su dinga yi. To muna fata Allah ba ku lafiya, Allah ya kare ku da kariyarsa, kuma Allah ya kare mu da kariyarsa.
Aljanu suna da naci a jikin mutum don su suna da tsawon rai. Aljanu sai shekara 1000 bai mutu ba. Wanda shekara 800, wani shekara 700. To don ya shekara 50 yana damun ka, shi me ya cikin nashi? Amma kai a cikin shekarun ka ga ai an cutar da kai. So a yi haƙuri, ibtila'i ne, a yi haƙuri, a ta addu'a, ta neman magani. Kuma babban askar dai, babban zikiri dai shine karatu alƙur'ani mai girma. Ko mai ya dame ka malam, hala shi da ƙur'ani. Bi iznillahi ta'ala sai kaga bayan shi in Allah sa yadda, ko a kusa ko a nesa. Ba abin da za ka haɗa shi da ƙur'ani, ƙur'ani bai ga bayan shi, wallahi babu shi. Allah ka samu dace. Wannan ya ce malam da Allah fassara mu wannan ayar. Thani idfi'i li yudilla an sabilillah lahu fi dunya khizyun wa nudhiquhu yawm al-qiyamati adhabal hariq. Suratul Hajj kenan ko? To ba ka gane ayar sosai ba sai kalan kuma ba kalan. Wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin wala hudan wala kitabin munir. Sai sani irfi yago. Allah cikin mutane akwai wanda ke jayayya kan addinin Allah, babu ilimi, babu shiriya, babu littafi mai haske, molanka kawai zai ta jayayya da gaskiya. Fani itfihi, wannan kinaya ce, kamar ba shi cewa ne ya juya baya. Me yake nufi? Ma'ana bai ji zancen da ga mai ba kenan. To shi sani itfihi kinaya ce cewa ya karkatar da wuyansa. An fice na karatu, ya ƙi bin gaskiyar. Li yudilla an sabilillah, don ya batar da mutane daga tafarkin Allah. Sai Allah ya ce lahu fi dunya khizyun, za mu kunyatar da shi a duniya domin addinin Allah sai yayi sama ko yana so ko bai so. Wa nudhiqu yawm al-qiyamati azab al-hariq, ranar al-qiyama kuma sai mu kona shi da azaba, mu dandana masa azaba ta kuna. Allah kare mu da kariyarsa. Malam na Allah, mutum ne yana alwala sai ya bar lam'a a hannunsa na dama, sai da ya fara wanke na hagu sai ya ga lam'ar a hannun dama. To malam yanzu ya mutum zai yi? Sake alwala zai yi ko kuma lam'an zai yi, zai sanya wa ruwa? A kana ganin lam'a kawai sai ka wanke wurin. An mace na karatu sai ci da alwala ka riga ba maganar sake alwala. An gane karatun? Ko da ma gama alwalan ne sai ga lam'a a hannunka, sai dai ka ɗebo ruwa kawai ka sa wurin, shikenan an wuce gun. Idan mutum ya mai wannan karanta mana wani. Malam ni sunana Saifullahi. To malam na Allah, ina aka samu asalin wannan sunan? Bisa tunani na da kyawun zato na, an samu wannan suna ne da manzo Allah da ya sanya wa Khalid ibn Walid Saifullahi Maslul. Ta mace na karatu? Saifullahi Maslul, takobin Allah zararre. Kinaya ne manzo Allah wa menene yawa Khalid ibn Walid. So Saifullahi suna ne mai kyau, sai ka ƙoƙari ka tabbata Saifullahi lamuwa. Da an ce takobin Allah, kaga takobin Allah bai iskanci kenan ko? Ko zai iskanci? Haka ba zai iskanci ba. Takobin Allah kullum aikin Allah yake. To sai ka tabbata da wannan sunan. Dama suna na gari menene? Lamiri ne. Na'am.
Ya ji wani malami ya ce idan mutum ya auri mace, wai daga jikin shi aka fitar da ita.
Ya ji wani malami ya ce idan mutum ya auri mace daga jikin shi aka fitar da ita, aka halicce ta. Wannan magana cikin malaman tafsiri akwai wanda suka faɗi wannan, cewa kowa halicci mace amma menene matar shi daga jikinsa ne. Amma gaskiyar magana wannan ba shine magana mafi inganci wajen malaman wannan tafsiri ba. Magana mafi inganci shine Hawwa wacce aka halitta jikin annabi menene Adam. Sauran ko halitta shi Allah yi. Inda zaka lura da wannan, ai mutum na ya auren mace kuma ya sake ta ta je ta aure kuma ko to kuna aka halice ta daga wata ma sai ka tana cewa in ta yi wannan auren shine na bakwai. Kuma ba su akwai su. To yanzu daga mutane bakwai aka halice ta kenan. Akwai wannan magana a rubuce, amma gaskiya bai da menene, bai da ƙarfi wajen malaman mu na tafsiri. Wajen malaman na tafsiri, ittaqu menene, ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum menene min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha. To daga nan gama karatun, wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. An fahimci karatun? Allah ya gawata wa zunuban mu, Allah ya kara mana imani tare da son manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah shi da mu shi na addini. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Wanda ba su da lahiya Allah ba su lahiya, mu da muke da lafiya Allah kare mu da lafiya da mai albarka. Abinda ba mu iya wa Allah ka iya mana, abinda ya fi ƙarfin mu Allah ka ƙarfin sa. Akwai wani yaro da aka ba da sanarwar bacewar shi nan masallaci da asuba, To ba mahaifin shi ya zo da zai ce an gan shi. Alhamdulillah, Allah ci gaba da kiyaye mu ya kare mu da kariyarsa. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.